الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Fito ba za ka iya ba. Fitowa ba wani.
A ba da aska kun.
Sarki kunce wurin.
Wannan.
Abdullahi, daina taka fita.
Gaba ba, gaba ba.
Ba mu kasa. Ajiyewa kawai da ajiyewa.
Abdullahi, ya wannan karan.
Ku daina jefowa, ku daina jefowa don Allah. Ku fita a ruwa.
Sunan takalman nan. A ban takalman nan.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani bawan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya ƙara masa rahama. Bawan Allah Muhammadu Bello. Allah ya karɓi rayuwarka. Da can babu kai kwata-kwata a duniya. Allah ya samar da ruwan maniyyanka a tsatson mahaifi. Ruwan ya shiga mahaifar mahaifiya. Ka zauna wata 9. Ka fito duniya. Ka yi rayuwa iya shekarun da Allah tabaraka ta'ala ya ɗeba maka. Kuma yanzu ga za ka yi wata shiga ta ƙarshe wadda ake cewa shiga uku. Ta Allah gafarta maka. Bawan Allah Muhammadu Bello, yanzu mala'ikun Allah za su zo su tambaye ka. Kaɗan daga cikin tambayoyin za su ce, "Man rabbuka?" Waye Ubangijinka? Amsa jawabi shine Allah shine Ubangiji. Za su yi ma tambaya, waye annabinka? Amsa jawabi shine Annabi Muhammadu shine annabi. Za su yi ma tambaya game da cewa me za ka ce game da wannan namiji da aka aiko muku? Amsa shine wannan namiji da aka aiko mana shine Annabi Muhammadu kuma manzon Allah ne. Akwai tambayoyi da dama. Allah ya baka ikon jawabi. Allah ya gafarta maka. Ayyukan da kai na alkhairi, Allah ya sada ka da alkhairi. Munana kuma Allah ya kankare maka. Ayyukanka na alkhairi, Allah ya sada ka da su. Munanan ayyuka Allah ya kankare. Amin. Allah ya gafarta maka. Abubuwan da kai na shugabanci, Allah ya baka lada. Allah ya sanya lada a cikin mizani. Ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma, yara da maƙota da sauransu, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya baka ladan abin da kai. Allah ya gafarta maka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. اللهم إنه قد نزل بك وأنت خير منزول به، فقير إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم ثبت عند المسألة منطقه. اللهم ثبت عند المسألة منطقه، ولا تبتليه في قبره ما لا طاقة له به. وألحقه بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وألحقه بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وألحقه بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. وارحم وأنت خير الراحمين. Sarki malam, yi addu'a.
Fatiha da Alam Nashraha.
Fatiha da Alam Nashraha.
Makabartar Allah ya
Allah haskaka maku burinsa, Allah ya ba shi ikon jawabi.
Allah ya sada shi da rahama.
Amin, saboda Annabi. Allah ya albarkaci abin da ya baya.
Amin ya Allah.
Allah ya saka mata alheri. Allah ya saka mata alheri.
وجزاهم بما صبروا.
Allah ya mar rahama. Allah ya mar rahama. Amin.
يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Fatiha.
Allah saka mu. Allah saka da
Amin. Allah ba wali haƙuri. Allah ba da haƙuri jama'a.
To da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala jana'izar sallar marigayi Alhaji Bello Abdullahi, wato shugaban hukumar shige da fice ta tarayyar Najeriya, Muhammad Babandede, ya bayyana kyawawan halaye na marigayin kuma tare da fatan cewar Allah ya ji kanshi da gafara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kawu muke kiransa, kuma shi akwai dangantaka da yawa. Na farko dai shugabana, Sanata UK Umar, wanda boss ina ne a immigration, ɗa yake a gare shi. Saboda haka na san gidan ma tun kafin na yi aure a gidan. Daga baya kuma na zo na yi aure a gidan, ya zama sirikina. Wannan dattijo, Allah ya gafarta masa, ko yana kwance in aka ce Babandede sai ya tashi zaune.
Akwai ƙauna tsakaninmu mai ƙarfi. Kuma matata kowane lokaci in zai kira sai ce a kira ta ma daga Abuja. Ina Gadatu ta zo ta kula da ni. To kaga tsakaninmu sai da Allah ya yi. Mun gode Allah, Allah ya karɓi ransa ranar Juma'a. Mun gode Allah, Allah ya ba shi dama ya yi jinya mai tsawo, Allah sa kafara ce gare shi. Ina masa fatan nagari a lahira, saboda duniya ya more ta. Ya haifi 'ya'ya sun kai 25, kuma duk 'ya'yansa nagari. Ni abin da ya fi burge ni, yanda na ga 'ya'yan suka kula da shi. Saboda ba duk mutum ba ne zai tadda 'ya'ya masu albarka irinsu. Wai ba sun sa kuɗi ba, da kansu suke yin komai. Ba abin da ya fi burge ni cewa da kansu za su goge shi, su kula da shi. Kaga komai kuɗinka za ka sa wani ya maka, amma suna sa kuɗin kuma suna sa jininsu. Allah ya ba su ladan wannan, shi kuma Allah ya gafarta masa. Yana kira ga 'ya'yansa da dukka jikokinsu su kula, kuma akwai shugabanci ya samu sabo. Akwai shi Sanata UK Umar, shi ne babba, da shi ne babba, to duk su koma gunsa shi ma. Su yi biyayya, su riƙe zuriyarsu lafiya, su zauna lafiya tsakaninsu. Shi ya kau, amma su bar al'umma su ɗaya. Saboda a Kibiya family ne babba, ya kamata lalle su ci gaba da masa addu'a. Ba kar a ce fa an rabu da iyaye lafiya, ba a rabu ba. In mahaifi ya rasu ko uwa ta rasu, ba a rabu, ana nan tare. Ana nan tare shine akwai hakkuna da yawa da shari'a ta ɗaura yaro. Na farko addu'a, da yi masa sadaka, da kula da 'yan uwansa, da abin da yake so. In kun san cewa mahaifinku kullum yana son wani, yana masa alheri, yana kula da shi, kuma ku kula da shi, ku yi masa alheri, ku yi masa addu'a, ku tabbata kuma kun bar zumunci tsakaninku. Duk abin da kuka san baya so, kada ku yi shi bayan rasuwarsa. Allah ya gafarta masa.
Assalamu alaikum. Sunana Sanata UK Umar. Wannan bawan Allah da ya rasu, kawuna ne, kawuna kuma na kusa. Shine last a cikin iyayenmu. My father shine babba, shi kuma shine last. Kuma mun taso ɗaki ɗaya gaba ɗaya, honestly. Yana gabana, amma dai ni an yaye ni, kakata ta yaye ni, mutum mother na shi ta yaye ni. So gaba ɗaya muka taso a ɗaki ɗaya, amma yana gabana sosai, ba wai na kusa ba ne, alhamdulillah. Ala kulli halin, kafin ma mu tafi makaranta sai mun je mun karɓo, mun ɗauko nono daga garke. Mun ɗauko, mun kawo gida kafin mu tafi makaranta. To Allah cikin ikon shi, shi kamar yadda na ce kawuna ne, amma kuma ɗaki ɗaya muke wajen kakannina, shi kuma wajen mahaifansu kenan. Saboda haka duk sanda za mu tafi, shi zai wuce gaba, ina bin shi. Mu je gona, mu je wajen shanun nan, a tatso nono, a ba zauna a ƙwarya, shi ya zauna can ya wasu abubuwa ne kuma na kawo gida. Saboda wannan abu kullum ina zuciyata. Ba wani abu na mutum ne haziki mai neman na kansa. Wallahi alhamdulillahi, abubuwan da ya yi, kamar ya ce, na bin shi sosai kuma na amfana da su ƙwarai da gaske.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai rai mamaci ne, kuma wannan rasuwa, alhamdulillahi, shi ne kusan na ƙarshe a cikin iyayenmu gaba ɗaya. Su bakwai ne, kuma Allah shi ya raya har ya kawo wannan matsayi. Rasuwarsa, alhamdulillahi, ta zo kuma an samu ranar Juma'a wanda muke kowa ke fata. Alhamdulillahi, uba ne ya mana tarbiyya, kuma sun kwatanta, sun tabbatar da zumunci a cikin zuriya gaba ɗaya. Bayan duk 'yan uwansa sun rasu, shi kaɗai ya rage, kuma alhamdulillah ya riƙe mu da hannu biyu-biyu, ya riƙe amana, ya riƙe zuriya gaba ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi.
A gaskiya abubuwa da yawa za a iya, in ka duba su za ka iya tunawa da shi. Domin kullum Allah Ubangiji ya sa muka tashi, babu abu za ka samu dai wani abu a zuciyarka da za ka sa ka tuna da shi. Abin da ya sa na faɗa haka shine a cikin iyayenmu baki ɗaya shine ƙaraminsu. Saboda haka mun yi zama da shi, mun fi kusaci da shi. Saboda haka ya yi mana tarbiyya.
Domin kusan shi ne, kamar yadda na faɗa, ɗan autansu. Kuma wanshi da ya rasu yau wajen shekara 17 ko shekara 18, a hannunsa aka bar mu gaba ɗaya. So ka ga ya yi mana tarbiyya muna yara ƙanana, lokacin da kusan shi ne muke ga muka fi kusaci da shi. Kuma Allah cikin ikonsa shi ne kuma yanzu muka kuma zama da shi bayan iyayenmu duk babu su yau wajen shekara 18. So kusan zan iya cewa duk abubuwan da ka ga muna yi yana da hannu a ciki, tarbiyyar mu baki ɗaya. Kowa ya mori wannan abu. Kuma aka ce magana tarbiyya dai magana ta riga ta shige. Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya sa Aljanna Firdaus ce makomashi. Kuma kamar yadda ka gani mutane dai, babu abin da za a ce sai dai Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Magana tarbiyya da magana da yadda ya riƙe mutane da magana da yake shiga harkokin jama'a, ba wai cikin zuriyarmu kaɗai ba, magana ce ta gari gaba ɗaya, kamar yadda idonka ya nuna ma yau da safen nan.
Ni ne ko zan iya ba da abin nan tunawa da shi, domin kuwa ni ina ɗaya daga cikin duk 'ya'yan da suka fi kusa da shi. Domin lokacin da yake kan gajiyarsa, ni kuma ina ƙarami. Ka gane ko? Saboda haka duk wata gajiyarsa gaskiya ni na ci. Domin ba zan taɓa mantawa ba. Shi ya sai min lokacin keke, ina keke 'yar ƙwama, ina jin a Kibiya mu biyu muke da ita. Shi ya sai min ita nake abin. Kuma da shi nakan tafi da shi gona. Ka gane ko? Yana da keken shanu. Ka gane ko? Mukan hau na bi shi gona mu je mu dawo. Saboda haka kusan ni duk a ragowar 'yan uwansa shi na fi shaƙuwa da shi a gaskiya da shi. Saboda haka ina tuna abubuwan da ya yi mun, ko ba gaskiya ba. Shi ne abun nan ɗin, sai dai in ce masa Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa bakin wahala kenan. Amma moriyarsa, ina ɗaya daga cikin wanda suka ci moriyarsa, ko ba gaskiya ba. Shi ne magana gaskiya.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kansa da gafara. Sarkin Shango mutumin kirki ne. Tun da muka na zo gidansa ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Sai dai mu fatan Allah ya cika, ya sa ya cika da imani. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya sa ya huta. Allah kuma ya kyauta namu zuwa. Tun da muke da shi ba mu taɓa ɓata da shi ba. Aƙalla na zo yau shekara ta 23 a gidansa, tun da na auri ɗiyarsa. To daga wannan lokaci ko har izuwa yanzu ba mu taɓa ɓata da shi ba. Bai kuma taɓa gaya min wata kalma wadda na ji ta sosa min rai ba. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi.
To su ma a nasu ɓangaren wasu daga cikin 'ya'yan mamacin sun bayyana alhininsu dangane da wannan rashi da aka yi musu.
Wallahi ba zan iya misalta ba, domin na riga na yi rashin da ba zan taɓa samunsa ba. Domin wannan shine bango. Aƙalla a cikin satin da zai mutu, kullum ina tare da shi daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 8 na dare. So daga Monday zuwa Friday. To kaga ko ni zan ce da kai na san halin da nake ciki, na san halin da ya shiga, na ga kuma halin da yake ciki. So ina addu'a Ubangiji Allah ya gafarta wa kawu, Allah ya ji kansa. Ya haife mu mu 26, kuma a cikin mu 26 nan dukkaninmu kowa ya aure, mutum ɗaya ne bai aure ba. Kuma yana da jikoki aƙalla guda 120 jikokinsa. Kuma alhamdulillah duk wayannan da ka ji babu wani guda ɗaya da za ka ji an ce ya bar hanya ko yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza, ko kuma a kawo masa ƙara. Kuma kalmar da nake tunawa da shi ita ce nan: Murtala, ba zan bar muku riga ɗaya ba. Na riga na ba ku riga ta duniya, na ba ku ilimi, na ba ku tarbiyya. Na raba kayan wasu, ba za ku raba nawa ba. Na bar ku tarbiyyar da ba za ku taɓa mantawa da ni ba. So yana gaya min wannan kalmar, yana gaya min wannan kalmar har nake kuka. Idan ya tashi yau in ka kawo masa kaya kala 10, ina mai tabbatar maka a cikin satin nan sai ya rabar da kala kala shida ko bakwai. Sababbin fa ba zai zauna da su ba. In na ce da shi, "Kawu, ya kake haka?" Sai ya ce da ni, "Ba na buƙatar su. Na ajiye su wajen da zan amfani da su. A can zan amfani da su." Idan aka ce ya yi noma, ni nake fitar da zakkar gidansa. Stan gida sama da shekara 20 a hannuna yake.
Yau in sarki zai noma ya samu hatsi a damuna ba da kyau ba, a samu buhu biyar ko shida. To na tabbatar maka daga nan zuwa wata ɗaya sai ya rabar da buhu huɗu. Bai damu da ya ajiye abu ba. Duk abin nasa zai ce da shi zai raba da shi me na kai shi wajen da zan amfana. A nan ba zan amfana ba. Na ce kawu to a nan kuma yaran ka fa, sai ya ce Allah zai kawo. Kuma wallahi Allah sai ya kawo. Na koyi wannan darasi sosai a gurinsa. So ina ga ran da ba zan taɓa manta ba, satin mu 4 a asibiti. Na ce sannu kawu cikin halin da yake ciki tsawon sati 11 baya magana. Amma na ce sannu kawu, ya ce Murtala. Ina gani kaɗai zan ce ya ambaci suna a cikin cutar nan tasa ta tsawon sati 11 mai zafi. Dan sati 11 nan bai san halin da yake ciki ba. Iyakaci dai mu juya shi, mu ɗaga shi, mu wannan ɗin shi. Amma muna addu'a Allah ya karɓi baƙuncinsa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna makoma. Dukkanin mutanen da suka zo ne muna godiya gare su. Mun ga karamci, kalaman da yake gaya mana mun ga karamci. Ya ce ba zai bar kaza ba, kuma bai bari ɗin ba. Kuma mutane sun nuna mana halacci. Dukkanin mutanen da suka zo ne muna godiya. Ba zan manta ba da sarkan gidanmu da yayunmu sun ba mu gudunmawa wajen rashin lafiyarsu. Kai ɗazu da likitocinsa suka zo ni wallahi kuka nake. Sati 8 muka yi da su muna zama da sarki, suna juya shi kwana mu yini, amma rabuwa da muka yi daga jiya zuwa yau mun shiga cikin wani hali da su. So ni ne na 12 a ɓangarensa, saboda haka mu kuma 26. To kaga ai za mu ce alhamdulillah, kuma dukkanin muna raye. Dukkaninmu ina ga mutum biyu uku ne ba su aikin gwamnati a cikin mu 26 nan. Kuma babu wanda ba za ce zo ko in ce ni yanzu a matsayina na ƙarami, daga manya har yara kowa zai magana sai ya shawara da ni saboda kusanci na da shi. To kaga ina godiya. Allah ya ji ƙan kawu, Allah ya gafarta masa, kuma kuma Allah ya ba ku ladan abin da kuka zo ku yi.
To a gaskiya kawu mutum ne wanda ba za ka iya ma explaining ɗin abubuwan da ya yi a rayuwa ba. In ta harkar mulki ce daban, in harkar ibada ce daban, harkar zamantakewa da maƙotansa da 'yan uwa da iyaye, wato generally dai shi uba ne na kowa. Kuma kowa zai ɗauki issue ɗinsa ya zo, in Allah ya yarda za ku zauna ku tattauna da shi ku ga meye mafita. Shi kullum a meye mafita yake. So mutum ne wanda yana da ya ba mutane dama su zo kusa da shi su san rayuwa, su san zaman rayuwa, su san zaman da al'umma, san kuma me ya kamata su yi wanda ya dace a kan lokaci kuma. To a gaskiya an ce wato cika gurbin irinsu is very difficult. To amma tun da Allah shi ya karɓi abinsa a lokacin da yake so, sai mu gode wa Allah da ya ba shi dama ya yi abin da ya yi. Mu kuma da muka zauna kusa da shi muka fuskanci abubuwan rayuwa da suke tare da shi, addu'ar da za mu yi shine Allah ya ba mu ikon mu kuma ɗorawa akan abin da ya yi. Sannan kuma abubuwa da ya ɗora mu a kai, Allah ya ba mu ikon sauke wa'innan nauyin. Sannan kuma duk wani haɗin kai da zumunci da shi yake yi, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da wannan zumuncin. Sannan kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi da aka yi, shi kuma Allah ya sa wannan jiyar da ya yi ta zama kafara gare shi, Allah ya sa kuma yana aljannar Firdaus.
Mune masa addu'a Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahalar shi kenan, Allah ya gafarta masa. A kullum kullum yana cewa mu yi haƙuri. Kullum ba abin da zai buɗa, kullum ina cikin cutar nan sai ya ce ku yi haƙuri. Da abin da aka yi ku yi haƙuri. Ya yi mana tarbiyya, mun gode Allah, mun gode masa. Allah ya sa ya gafarta mishi.
Ƙanin mahaifinmu ne kawu, Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mutum ne mai zumunci, mutum ne mai son 'ya'yan 'yan uwansa. Alhamdulillah, muna dai da kyakkyawar alaƙa da kawu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa.
Yana yawan yi muku wato
Yana mana nasiha da kan a yi haƙuri, a yi riƙe zumunci.
riƙe zumunci,
Insha Allah za mu riƙe zumunci, don haka suka ɗora mu akan zumunci da ƙaunar junanmu baki ɗaya. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Mun yi rashin uba matuƙa gaya. Ubana ne, ƙanin mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya rage mana tak. Sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Allah Ubangiji ya sa bakin wahalarsa kenan, mu kuma Allah ya haɗa kawunanmu, ya ji kan al'ummar Annabi musulmi baki ɗaya. Kyawawan halaye kawu akwai shi da addini, akwai shi da addini kawu, akwai shi kuma da kula mu. Don haka ba abin da za mu ci sai Allah ya masa sakayya da mafificin alkhairi, gidan Aljannatul Firdaus. Allah ya ba mu guzurantar da su, ya ji kan iyayenmu baki ɗaya.
Allah ya sa mu tarar da su da alkhairi.
Ai abin da ya nuna mana shi za mu yi in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya tallafa mana. Yawwa, muna roƙon Allah ya tallafa mana, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yawwa, Allah ya haɗa kawunan mu, mun gode.
Wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, dattijo ne wanda tun muna yara muka san shi, muka san mutum ne mai addini, mai kula da al'umma, kuma shugaba ne ga wannan yanki namu. Ya ɗaya daga cikin sarakuna na wannan yanki wanda ya suka nuna mana adalci da tarbiyya ta gari, wanda mun san shi mutum ne mai addini, mai son jama'a, kuma ba ruwan shi, shiru-shiru, irinsu irinsu a al'umma ba su da yawa, wanda ba abin za mu ce sai mu gode wa Allah da ya karɓi ransa a wannan lokaci, kuma ya karɓe shi a kyakkyawan yanayi wanda yake ya yi jiya, kuma alhamdulillah jiya shi ta kyau, ya mutu ranar Juma'a, wanda yake ana son kowane ɗan adam ya samu wannan gata, sai mu ce ya samu wannan gata. Ba abin za mu bi shi sai dai mu bi shi da addu'a. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa jiya da i, kuma Allah ya sa masa mizani a ciki.
To yadda aka gudanar da sallar jana'izar wato Sarkin Shangu Alhaji Bello Abdullahi a wannan makabarta da ke Kibiya, kuma a cikin waɗanda suka halarci wannan jana'iza akwai tsohon shugaban hukumar shige da fice ta tarayyar Najeriya, kuma wanda ya kasance ɗaya daga cikin sirkai ga marigayin, da kuma tsohon sanata na majalisar dattawan Najeriya wato Alhaji Umar UK, da kuma.